Fiqh. Saboda haka dukkan wani wanda zai yi umarni da kyakkyawan abu ya hana mummuna, wajibi ya zanto yana da ilimi. Ya zamanto da ilimi yake yi da basira, ba ragabza kawai zai riƙa yi da bankaura ba. Allah subhanahu wataala ya ce: "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani, subhanallahi wa ma ana minal mushrikeen." Kace wannan ita ce hanya ta, ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga Allah. Kira zuwa ga Allah shine umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna, amma ala basiratin, a bisa ilimi, a bisa ilimi, ba bisa jahilci ba, ba bisa wauta ba, ba bisa rashin hankali ba, ala basiratin. Dan haka duk wani dan hisba dole ya samu ilimin abin da zai yi umarni da shi da abin da zai hana, ya zanto yana da ilimin wannan. Kada yayi abin da zai kawo barnar da tafi abin da yake ƙoƙarin kawarwa, kada kuma yayi umarnin da zai hana samun maslaha da tafi abin da yake umarni da shi. Umar dan Abdul Aziz, kamar yadda ke cikin kitabun Zuhud na Imam Ahmad, yana cewa: "Man amila ala ghairi ilmin kana ma yusiru akthar mimma yuslih." Wanda duk zai yi aiki ba da ilimi ba, barnar da zai yi tafi gyaran da zai yi. Barnar da zai yi tafi gyaran da zai yi. Haka nan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake cewa, yana faɗa sharuɗan ɗan hisba, yake cewa: "Wala yakunu amaluhu salihan in lam yakun bi ilmin wa fiqhin." Aikin sa ba zai zama na ƙwarai ba in dai ba da ilimi zai yi aiki ba. Domin ilimi, domin aiki in ya zanto babu ilimi, to zai zanto aiki ne na jahilci da wauta, kuma zai zanto aiki ne na bin san zuciya kawai. Wannan shine bambanci tsakanin ahlul jahiliyyati wa ahlul islam. Yace: "Fala budda min al-ilmi bil ma'ruf wal munkari wat tamyiz bainahuma." Dole ka san menene al ma'ruf, ka san menene munkar, menene shari'a ta ce tana so, menene shari'a ta ce ba ta so, ka iya bambancewa tsakaninsu. Wala budda min al-ilmi bi halil ma'muri wa halil manhi. Kuma dole ka san yanayin abin da zaka yi umarni da shi da abin da zaka hana. Ya zama yana da iko wajen abin da zai yi na kawo gyara. Allah baya dorawa wani rai abin da ba zai iya ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Don haka mutum wanda yake umarni da kyakkyawan abu ya hana mummuna, ko yake aikin hisba, to yana yin abin da zai iya ne. Abin da duk ya fita daga ikonsa, to ba a ɗora masa shi ba daman can. Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Fattaqullaha mastata'tum." Idan ya zanto ba zai iya hana manya barna ba, amma zai iya hana ƙanana, ba zai iya hana shugabanni ba, amma zai iya hana talakawa, to sai ya hana talakawan su, ya bar shugabannin su je su karata, dan wannan shine abin da zai iya. Allah ya ce: "Fattaqullaha mastata'tum." Idan ka ga barna guda biyu, ɗaya babba ɗaya ƙarama, ba za ka iya canza babbar ba, amma kana da ikon ka iya canza ƙaramar, to ba za ka ƙyale ƙaramar ba, saboda ba za ka canza babba ba, sai ka canza ƙaramar, shikenan a wuce gun. Abu Dawud as-Sijistani a cikin masail ɗin da yawa Imam Ahmad, antam ya isa. Musa yana ɗaga mun hannu, ina ta ƙoƙarin in kai aya. Abu Dawud yana cewa an tambayi Imam Ahmad game da mutumin da yake da makoci. Makocin nan nashi yana aikata mummunan abu. Ba zai iya hana shi ba saboda yana da ƙarfi mutumin. Yana da kuma wani makocin har ila yau. Shi kuma mai rauni ne, shi ma yana mummunan abu. Ya ya kamata ya yi? Zai hana mai raunin tunda yana da ikon hana shi? Imam Ahmad ya ce na'am, yunkiru ala alladhi yaqwa an yunkiru alayhi. Ya hana wanda yake da ikon ya hana. Dan zaka ji wace shubha ce, ai ga suwa da suwa da suwa da sun yi kaza sun yi kaza, kun kasa hana su, sai mu ƴan talakawa, ku ne kuka samu gatan. Saboda gata aka yi muku, aka raba ku da barnar da za ta kai ku wutar jahannama. Saboda haka al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar yana faɗuwa da kan mutum in ya zanto yana jin tsoron yin umarnin ko hanin zai jefa shi cikin wata fitina da tafi ƙarfin sa. Hadisi ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Ibn Majah da Musnad al-Humaydi da Sahih Ibn Hibban. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri yake cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Inna Allah la yas'alu al-'abda yawm al-qiyamah." Allah zai tambayi bawa ranar gobe kiyama, hatta ya kula cikin tambayoyin da zai yi masa har ya ce da shi: Ma mana'aka Idh ra'aita al-munkara an tunkirahu? Me ya hana ka rana kaza da kaga ana yin abu ba daidai ba baka yi magana ba? Me ya hana ka hana wannan abin da ake ba daidai ba? Sai annabi ya ce fa idza laqana Allahu 'abdan hujjatahu, don Allah ya so bawa laqana wa bawa hujja da zai kare kansa a gaban Allah da ita a wannan lokaci, sai ce ya rabbi rajautuka wa fariqtu minan nasi. Ce ya ubangiji, na yi fatan samun afuwarka, amma na ji tsoron mutane. Kaga sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wannan hujja ce da Allah zai bawa bawa da mun kare kansa a gaban Allah. Ya ji tsoron fitinar da mutane za su jefa shi a cikin ta tana da girma, amma yayi fatan ubangiji zai masa rangwame dan bai iya hana abin da ya iya hanawa ba. Saboda haka in abu ba za ka iya ba, to sai ka bar shi, matuƙar ka san zai kawo maka fitina, amma kuma ka ƙi abin da zuciyarka. Wannan baya faɗuwa daga kan bawa. Kin munkari da zuciya wannan baya faɗuwa, in ya faɗi ya zanto ba mutum ba daidai yake ba. Akwai abin da ya kamata mu ƙara akan wannan gaba saboda muhimmancin ta, amma saboda lokaci dole mu gintse maganar anan. Wataƙila a karatu na gaba in ban manta ba sai mu dora a kai. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda na yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.